Taliyawa ya ce min kai da shi Hassan ne da Husaini. Kuma ya ce shi Malam Kabiru Gombe shi ne Hassan, kai da Husaini. Saboda haka da ya ce shi yaya ne, to shi kenan. To Allah ya sa alheri. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. كبت عدونا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا. سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Bayan haka, mai girma shugaban wannan taro kuma minista na tsaro na Najeriya, Allah ji ɗan Malam Gero, ya ce Badaru ɗan Izala. Allah ya gafarta wa Malam Gero. Mai girma Honorable Minister Muhammad Badaru Abubakar, ban yi mamaki ba da ya zama shugaban wannan taro na wannan ƙungiya a ƙasa da 'yan kwanaki kankani baya ma Najeriya. Na buga mishi na ce ga taron da ake yi, ko muna so ka zama shugaban taro. Ya ce ai duk wani taro na ƙungiyar Izala in aka ce in zo ma kawai, to wani irin farin ciki da murna nake yi, ballantana a ce in shugabanci taro. Duk abin da ke gabana kowane iri ne na yi cancelling, na ba wannan taro dukkan matsayi da ya kamata baya. Mai girma minista, muna godiya da ansa wannan kira. Mai girma kakakin majalisa na dokoki na Najeriya, Right Honorable Tajuddin Abbas, wanda har jiya da daddare ya ma turo da 'yan protocol ɗinsa, zai zo a matsayin babban bako na musamman don ya halarci wannan taro, amma yau saboda wani larura Allah maɗaukakin sarki bai ba shi iko ba. Muna fatan Allah ya ƙara mishi lafiya. Amma ya wakilta mana babban wakili, Honorable Ali Isa Jesi, shi ma daga Gombe, wakili ne na memba ne na House of Reps. Honorable Ali, yau Alin suna da yawa, ga Professor Ali, ga Professor Aliyu Gunza, duk suna nan. Yau dai sai da ta kasance. Saboda haka babban bako mai jawabi, Professor Aliyu Gunza, shi ma yana tare da mu. Cikin manyan bakinmu, Professor Ali Isa Pantami, tsohon minista, da sauran manya-manyan baƙi da suke high table, da membobin majalisa, shugabannin wannan ƙungiya, tun daga daraktan da'awa da ya sauka, mataimakin shugaban majalisar malamai, daraktan agaji, da sauran daraktoci na wannan ƙungiya, Profesa Mansur, wanda cikin masu jawabi ya gabatar mana da jawabi, da sauran al'umma da muka haɗu a wannan taro da albarka, ina mana gaisuwan addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ƙara addu'a da kuma godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon wannan taro tun wayannan kwanaki da aka shirya wannan workshop, wanda akalla akwai malamai, limamai, masu tafsirin Alkur'ani mai girma sama da mutum 500 da suke halartar wannan taro. Kuma wannan ƙungiya ta yi posting na malamai don zuwa tafsirin Alkur'ani mai girma a Najeriya.
da wajen Najeriya sama da malamai 2,000 da wani abu, wadda kuma akwai jihohi su ma za su yi posting. Babu masallaci daga cikin masallatan Juma'a na wannan ƙungiya a Najeriya face za ka samu ana tafsirin Alkur'ani da girma. Adadin masallatanmu sun tasamma 15,000 na Juma'a. Muna da masallatai na kamsu salawat, kamar yadda social media suka sanar da mu, ya kai kusan 70,000 da wani abu. Ba za mu ce duk wannan masallatan kamsu salawat yana yiwuwa a yi tafsiri ba, amma dai kusan masallatan Juma'a galibinsu ana tafsirin Alkur'ani mai girma. Ya nuna wannan ƙungiya tana da gagarumin gudumawa da take bayarwa wurin taimakawa zaman lafiyan ƙasa. Ina kira ga waɗannan masu tafsiri da za su zauna tare da sauran al'umma na kusan wata guda ana tafsirin Alƙur'ani mai girma, a yi amfani da wannan dama a ƙara karantar da mutane aƙida ingantacciya, sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Babu abin da zai magance mana wahalan da muke ciki fiye da mu karantar da al'ummar mu sanin Allah. Idan muka gane, muka san matsayin Allah subhanahu wa ta'ala, mun san babu abin da zai same mu face Allah da ya rubuta mana. Babu abin da za mu rasa face Allah dama bai rubuta mana ba. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Karantar da mutane sanin Allah da shine mai raba arziki, shine mai bayarwa, shine mai hanawa, shi kadai ake dogara da shi, zai warware mafi yawa daga cikin matsaloli. Shi yasa kullum al'ummar ƙasar nan ke wahala. Duk wata gwamnati in ta zo, kafin ta wuce sai ka ji al'ummar da ke ƙasar sun shiga damuwa da gwamnatin, domin tunanin shine kamar gwamnatin ce za ta iya warware musu matsala, alhalin ita ma matsalar ta bata warware ba. Wannan ya faru tun gwamnatinmu na farko, gwamnatin Najeriya zamanin su Sardauna. Wanda suka rayu da su sun san irin gwagwarmaya da aka yi. Shi yasa Sardauna ke da wani karin magana ke cewa, baka iyawa, baka gamawa, baka menene, ba a yabawa. Baka iyawa kuma ba za a iya yaba maka ba. In kana jiran sai an yaba maka, to ka wahala. Wannan ya nuna ya gamu da ne cirjiya da gwagwarmaya. To su mana yanzu ku gane cewa ba za ku iya ba kuma ba za a yaba muku ba. Gwamnatin Buhari, kamar yadda Profesa Mansur ya yi bayani, babu ƙoƙari, babu abin da ba a yi ba a matsayin ainihin wato al'ummomin musulmai, al'ummar ƙasar nan, musamman ma Ahlus Sunna, sun yi iya ƙoƙari wurin kawo gwamnati. Talakawa a nan kusa ba a yi wani gwamnati da talaka suka ƙaunaci gwamnati, lokacin zaɓe aka raka, aka kaɗa ƙuri'a, kuma aka tsare, aka jira, aka raka, irin wanda aka yi a gwamnatin Buhari. Saboda haka, amma kafin gwamnatin ta ƙare, kafin gwamnatin Buhari ya ƙare, ku tambayi tsohon shugaban ƙasa Janar Buhari da su Profesa Isa Ali Pantami da aka yi gwamnatin, wani irin turjiya ne ba a fuskanta ba, wani irin matsala ne, har ma talakawa sun nemi su yi bore. Ba ku manta da 'yan SARS da abubuwa da ya faru ba. Amma kuma al'ummar ce suka kawo wannan gwamnati. Hakanan gwamnatin da ke ci a yau, ita ma tana fuskantar ƙalubale iri-iri. Babu abin da zai kawo sauƙin wannan ƙalubale a kowane zamani sai an karantar da mutane Allah, su gane gwamnati ba ita ce mai iya warware musu dukkan matsalolinsu ba. Gwamnati na ƙoƙari ta yi abin da take iyawa, amma babu gwamnatin da za ta iya wadatar da kowa. Mai wadatar da kowa shine wa? Allah.
Sai al'umma mu an ƙara karantar da su su san Allah, sannan kuma ta hanyar da za a yi wa shugabanni nasiha in sun yi ba daidai ba, akwai hanyar da ake musu nasiha. Mimbarin da malamai suke tafsiri mimbari ne na amana, kujera ne na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Duk wanda zai hau kan mimbarin tafsiri ko mimbari na sallar Juma'a, ya ji bari ya huce haushinsa, bari ya biya bukatarsa, ya faɗa ya burge, ko ya yi habaici, ko ya gaya wani magana. To kuma sannan abin da yake nema lada fa yake nema, kuma yana neman yardan Allah. Sannan shi kansa ya san saƙon da yake ƙoƙarin aikawa ba abu ba ne da yake so ya yi don Allah, sai dai saboda wata damuwa da ya same shi. To duk lokacin da ka zo za ka yi wannan, ka haƙura, ka daure, ka san cewa amana ce kake riƙe da ita, za ka isar da saƙo saboda Allah. Allah ya ba wa malamanmu ikon dauriya a lokacin da suke karantarwa, su isar da saƙon nan tsakani da Allah. Ina ƙara kira ga 'yan social media ɗinmu da sauran al'umma na ko'ina, hanyar social media hanya ne da ake isar da saƙo, ake karantarwa, ake wa'azi. Muna gode Allah, wata hanya ce, wasila ce daga cikin wasa'il na isar da ainihin wato da'awa. To amma kada mu manta da hatsarin da ke cikin social media. Duk lokacin da aka aiko maka da saƙo, yi ƙoƙari ka bincika kafin ka yaɗa. Ƙoƙarin isar da abin da ka gani kafin ka yi bincike, za ka faɗa cikin nadama in abin ya bayyana ba haka yake ba. Mu taimaka mu ga cewa ba a yaɗa sharri sai alheri. Yin raddi ko maganganu akan abubuwa da ke tasowa, mu yi nazari, mu saurara. Wannan ƙungiya tana da shugabanci, tana da tsari. Idan akwai wani abu da ya kamata a ce shugabanci ne ya magana, menene hikiman kai ka fara magana kafin shugaban ka ya magana? Akwai saƙon da ya kamata a ce a bakin shugaba ya kamata a ci. In kai haƙuri, za a fidda matsayan a ɗauka, kuma sannan ƙungiyar ce daga ƙarshe za ta samu yabon abin da kake so ka samu a lokacin da kake gaggawa ne za ta samu. In ko ƙungiyar ba ta iya fitarwa ba, akwai hanyoyin sadarwa zuwa ga wannan ofishi na shugaba. In akwai shawarar da kake da shi, ga abin da ya taso a ƙasa, muna son shugaba don Allah a ɗau mataki, a yi kaza, a yi kaza. Ta yiwu akwai hikimar da ya sa shugabanci ya ƙi yin magana a kai, wanda in an ma bayani za ka gamsu. Amma in baka bincika ba, ba za ka sani ba. Ina fata malamanmu da sauran shugabanni, da yake ofis ɗinmu a buɗe yake, a riƙa ƙoƙarin tuntuɓar mu lokacin da ake so a yi wata magana, ko maganan ya shafi ƙasa, ko ya shafi al'ummar mu, ko ya shafi jagoranci, ko wani abu, a ji menene ƙungiya ta ɗauka akan wannan matsayi. In babu, a ce to mun ji ƙungiya ta yi shiru, muna ba da shawara. Ina yabawa su Professor Mansur, irin su Professor Sani Rijiyar Lemu, irin su Sheikh Abdullah Abdulwahab, Imam Ahli Sunna, Allah ya bashi lafiya, da sauran manya-manyan wayannan maluma. Wasu abubuwa da yawa kan taso, suke shugaba da Allah muna ba da shawara a yi kaza, ba za mu yi saurin yin magana ba, saboda mun ɗauki ƙungiyar nan ita ce uwa, ita ce uba. In kun yi magana muna jin kwanciyar hankali, kuna yi ne a madadin mu. Mafi yawansu za su kira su yi magana, amma akwai wani can wanda bai kai ko cikin cokali cikin karantarwarsu ko almajirinsu ko ƙasa da almajirinsu, amma ya mamaye social media da maganganu wanda bai kamata a ce irin wannan magana a bakinsa yake so ya kamata ya fita ba. Tunanin shine kawai ya kamata a ce shi ya fara wannan magana. Yan uwa, in mun yi haƙuri, mun haɗa kanmu, za mu cimma burinmu. Ƙungiyar da al'ummanmu za a ci nasara fiye da yadda ake tsammani. Ina fata daga wannan haɗuwa da muka yi da wannan bita da aka yi, mun ɗauki darussa da yawa wanda in Allah ya yarda zai taimaka mana wurin haɗin kai Tsakaninmu da sauran ƙungiyoyin Ahlus Sunna. Wannan ƙungiya muna ƙara jaddadawa, duk wani Ahlus Sunna da ya ce yana ƙarƙashin Alƙur'ani da Sunna, ko bai kira kansa ɗan Izala ba, mu mun ɗauke shi a matsayin ɗaya ne daga cikinmu. Shi yasa ma hatta waɗanda suke ganin su kansu Ahlus Sunna ne ba sa jingina kansu ga wannan ƙungiya. Inda Allah zai kai su ɗaya daga cikin jihohi ko gari daga cikin garuruwa don su yi wa'azi, ina tsammani babu wata ƙungiya a duk ƙungiyoyin Najeriya da za ta fara karɓan su ta ba su masallaci a yi wa'azi sai ƙungiyar mu. To idan kuma muna musu irin wannan adalci, to ya kamata mu ma su yi mana adalci, su yi mana, an ce tuwon girma miyansa menene? Yawa. Duk lokacin da wani abu ya taso, wata ƙadiyya, mu ma mun cancanci su yi mana kara, su yi mana zumunci, su mayar mana da irin abin da muke mayar musu. Duk lokacin da wani abu ya taso da zai haɗa kan al'umma, muna ba su dama, to kuma ya kamata su ji daga gare mu, kamar yadda sauran maluman nan suke ainihin wato sadarwa da ƙoƙari tsakaninmu. Ina yaba musu, ina yaba wa sauran waɗansu ma na ƙasa da su waɗanda ba sai na ambace su ba, ba ƙarƙashin ƙungiyar suke kai tsaye ba, amma duk abin da ya taso na wannan ƙungiya za su iya ƙoƙari. In suka ji wani ɓarna ko suka ko cin mutunci, ba tare da sun neme mu ba, za su tashi su yi bayani gamsasshiya don ba da kariya saboda Allah. Ina addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Wanda in ko da bayanin za mu yi daga baya bai wuce mai bayanin irin bayanin da suka yi ba, ko ma wanda suka yi ya fi ma bayanin da za mu yi. Wannan shi ke nuna ƙauna da soyayya don Allah. Daga cikin waɗanda muka tura tafsiri na Alƙur'ani mai girma, 'yan uwan masu halartar wannan taro, har akwai wanda a bana 'yan uwanmu Ahlus Sunna da suke ƙasar United Kingdom, mutanen Ingila, mutanen London, sun nemi mu tura mai tafsiri guda don ya je London, ƙungiya ta ɗauki ɗawainiyarsa ya je ya gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Wanda muka tura shine Dr. Jamilu Zarewa. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya bashi iko, ya bashi nasara, kuma ya mishi jagora cikin wannan tafsiri. Akwai sauran yan uwa Ahlus Sunna da suke gayyatar ɗaiɗaikun Ahlus Sunna, musamman ƙasar Germany. Mun san su ma suna ƙoƙari. Akwai Professor Mansur Yalwa, shi ma ƙasar Germany, Hamburg, suna aiko gayyatar tafsiri don zuwa ya zamanto ya wakilci al'ummar Ahlus Sunna wurin wannan tafsiri ne albarka. Shi ma ina addu'a Allah ya mishi jagora cikin wannan gayyata da kuma tafsirin da za a yi. Hakanan akwai Ibadur Rahman na United States of America, ƙasar America. Su ma sun gayyaci mai tafsiri, sun so Malam Kabiru Gombe ya je, ya ce musu ba zai yiwu ba, su yi haƙuri, muna da sauran aiki, akwai 'yan bidiya da ake so a ƙara saitin hamma da kafireto, kuma ya ƙara jaddada tauhidi a zukatan al'ummar ƙasa baki ɗaya. Sai mun gama da Najeriya kafin mu tsallaka mu je America. Amma da duk da haka muna tunanin waɗanda za mu yi ƙoƙari, domin kasan samun biza, in mun ga cikin malumanmu akwai mai biza da zai iya zuwa, in Allah ya da za a tura musu. In ko babu, a can ma akwai maluman da za su wakilce mu su yi wannan tafsiri kamar yadda aka saba, insha Allah. Sannan sauran ƙasashe na West Africa, irin ƙasar Niger, irin ƙasar Burkina Faso, Togo, Ghana, Kamaru da sauran wayannan ƙasashe, duk akwai wakilai da aka tura don wannan tafsiri. Ina fata 'yan social media ɗinmu za su bibiyi maluma da suke wannan tafsiri daga ko'ina, a zaƙulo don a yaɗa karantarwar sunna. Idan kun lura, na koma kan lecture Professor Mansur da ya yi, tasirin Ahlus Sunna a ƙasan Najeriya da West Africa ba shi misaltuwa. Don haka mu ƙara haƙuri, karatun da karantarwar na ƙara tasiri. Idan kana bin tafsiri kawai a watan azumin Ramadan, za ka ga tafsirin Ahlus Sunna shi ke mamaye shafin social media baki ɗaya. Saboda haka mu ƙara godewa Allah. To duk da haka malamai a ringa yin nazari kafin a fito, kuma a san me ake faɗa.
Sannan ka san kana wakiltar Ahlus Sunna ne. In kai wani abu wanda bai dace ba, sai an sake tuntubar Ahlus Sunna a san me yasa aka yi irin wannan magana. Ba zan tsawaita ba, ko na tsawaita, ina ƙara yin maraba na musamman ga shugabanninmu da suka zo suka taya mu wannan rufe tafsiri. Ina fatan Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Manara TV mallakar ƙungiya ce, an sake mata zubi, an sake mata tsari. Duk wanda ke bibiyan Manara TV, ta hau kan satellite kusan guda uku yanzu. Saboda haka saƙonta na tafiya duk inda ba a tsammani. Don haka babu wani malami da za a sanya tafsirinsa a Manara TV kyauta. Kowa sai ya biya, har shugaba sai ya biya. Saboda haka in Allah ya da an yanke kuɗin sanyawa a TV, kowane tafsiri na awa guda za a biya naira miliyan 1, saboda satellite da ake biya a shekara ya kusan dala kusan 50,000 ko fiye da haka. Saboda haka akwai bukatan a biya kuɗin satellite ɗin ta wannan hanya, sai kowa ya taimaka ya biya. Ina kira ga sauran mawadata, jami'an gwamnati, da a taimaka wurin ɗaukar ɗawainiyar wannan tafsirai don yada alkhairi a bayan ƙasa. Muna da sauran Sunna TV, Wisal TV da sauran talabijin mu, a ɗauki ɗawainiya da gidajen rediyo don isa da sako. Muna fuskantar Ramadan. Ina ƙara kira ga 'yan kasuwa a sassauta don a samu sauƙin shiga watan azumin Ramadan. Wannan 1 miliyan da za a biya na kwana 30 ne har a gama tafsiri, ba wai kowane rana ba ne, honorable minister. Saboda haka in ka biya miliyan 1 yanzu, in ka kawo miliyan 30 yanzu, honorable minister, ka bamu, an sa malamai 30 kenan. Saboda haka in Professor Ali Pantami ya kawo kamar miliyan 50, ya ce yanzu ya sanya don tafsiri, sai an samu malamai kusan guda 50. Saboda haka sai kenan kaga Allah madaukakin sarki san ladan da za ku samu in aka ɗauki ɗawainiyan wannan tafsiri har watan ya ƙare. Saboda haka muna fata Allah madaukakin sarki ya ba da ikon taimakawa. Yana kira ga mai girma speaker, wakilin speaker, da sauran 'yan majalisa da sauran sanatoci. Na san kuna yi, amma a ƙara taimakawa wurin ɗaukar ɗawainiya. Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Za mu shiga Ramadan. Ramadan na bara, kafin Ramadan ta zo, kowa na cikin tashin hankali da tsoro, saboda ba a san yaya abubuwa farashi na tashi. Amma Allah ya taimake mu, aka samu mawadata da al'umma aka yi ta taimakawa yadda aka yi bara. To bana ma muna kira a taimaka don a ɗauki ɗawainiyar masu rauni saboda samun sauƙin lamura domin a shiga Ramadan cikin sa'a. Kuma mu ƙara godiya ga Allah, farashin abubuwa sun soma sauka irin na kayan abinci, wanda in mun nuna godiyarmu ga Allah, Allah madaukakin sarki zai ƙara kawo mana sauƙi. Amma kuka da ake ta yi, ya kamata a lura cewa to abubuwa kuma suna sauka, to ya kamata mu ce Allah mun gode. La in shakartum la azidannakum. In mun gode, Allah zai ƙara mana. Allah madaukakin sarki ya ƙara mana. Allah subhanahu wataala ya sanya albarka. Saboda haka ina yawa kowa fatan alkhairi. Yadda aka zo lafiya, Allah madaukakin sarki ya sa mu tashi wannan taro lafiya, ya mai da kowa gidansa lafiya, ya sanya albarka mai yawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah. A'a, ni na ɗauka wani kabesi ne shigo, a sai MD ne na NPA.